Watan Malam, Allah ya yi wa Alhaji Mahamadou Issoufou capacity na musamman, tsohon shugaban ƙasar Nijar kenan. Ana gefen jana'izar mai girma Muhammadu Buhari da ya riga mu gidan gaskiya, amma kuna kallon yadda manya-manyan mutane na ƙasar Najeriya ke rububin Alhaji mai girma Mahamadou Issoufou a gefen jana'izar, irin su Atiku ne, su Aliyu Wamakko ne, su ‘'Yan Rufa'i da sauran manyan mutane dai. Ku duba ku ga yadda suke ta rububin shi. A gefe guda kuma ga Premier Minister ɗin ƙasar mu kamar ma baya wurin, tare da cewa mu fa mutanen CNSP ne, amma almuhim muna so mu gwada mu duniya cewa Allah ya riga ya mu Muhammadu Isu martaba da darajar da wallahi mutumin nan Allah ya mashi capacity, Allah ya mashi capacity, Allah ke komai. Ku duba bawan Allah nan baya kan mulki, amma duk inda yake yanzu, inda ake al'amari na Afirka, dole sai da zaki, dole sai da Muhammadu Yusuf. Kuma wannan na ƙara nuna cewa da Najeriya da Nijar abu ɗaya ne, duba da yadda duk abin farin ciki ko na baƙin ciki muna tare da su, suna tare da mu. Duba da yadda duk duniya, ku duba a wannan jana'iza babu manya-manyan baƙi sama da na ƙasarmu irin mai girma Alhaji Muhammadu Yusuf da kuma Firaministan ƙasarmu da tawagar shi, shi ma Muhammadu Isu da tawagar shi, su ne suka halarci wannan jana'iza, suna ɗaya daga cikin manya-manyan baƙi. Sai kuma shugaban ƙasar Guinea Bissau, Umar Sissoco Embalo. Bayan su babu wasu manyan hukumomi da za a ce sun halarci wannan jana'iza. To wannan ya nuna kyakkyawar zumunci ne tsakanin Nijar da Najeriya, ba wai wani magana alaƙar ƙasa da ƙasa ba ce. Ya mana ku duba duk da yanda ba a fahimtar juna tsakanin gwamnatinmu da gwamnatin Najeriya, da yake dama mu Nijar da Najeriya ba faɗa ba ake tsakanin talaka da talaka, a'a, gwamnati ce ba a fahimtar juna. Wannan diplomasiya ce. Kuma mai abin mamaki, abu mai yiwuwa ne yau ko gobe sai ka iya ganin wata alaƙa mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin Tinubu da Tchiani. Ita diplomasiya tana da saɓanin hankali. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana.